Duniya labari. Labarinmu na yau shine mai taken darasi a ajin tarihi, nazarin nahiyar Afirka. Wata rana a ajin tarihi na makarantar sakandare a birnin Accra da ke Ghana ya kasance cike da nishaɗi da nutsuwar ɗalibai. Ɗalibai suna zaune cikin tsari, wasu suna rubutu, wasu kuma suna sauraro da kulawa. Malamin darasin tarihi, wato history, mai suna Stephen Kofi, mutum ne mai ƙwarewa da ƙaunar koyarwa. A wannan rana ya tsaya a gaban allo yana murmushi ya ce, "Yau za mu fara nazarin nahiyar Afirka daga ɓangaren tarihi, yanayi, al'adu da kuma mutanen cikinta." Malam Stephen Kofi ya fara da cewa Afirka ita ce nahiya ta biyu mafi girma a duniya bayan nahiyar Asia. Ya bayyana wa ɗaliban cewa Afirka tana ta tsakanin Afirka da nahiyar Asia, wato tekun Bahar Maliya ne ya ratsa, wato Red Sea, da kuma wani gulbi da ake kira Gulf of Aden, wato wani gurbin ruwa ne shi ma da ya raba Afirka da Asia daga yankin gabas ɗin. Yayin da tekun Mediterranean, wato Bahar Rum, yake a arewa da Afirka, kuma shine ya raba nahiyar Afirka da nahiyar Turai. Sai kuma tekun Atlantika da yake yamma da nahiyar ta Afirka. Sai kuma tekun Indiya da yake a gabas kai tsaye da nahiyar ta Afirka. Malam Kofi ya ce tun da daɗewa ƙasashen da ke arewacin Afirka kamar Masar sun daɗe suna da mu'amala da Turawa, amma yawancin cikin Afirka ba a san shi sosai ba har zuwa ƙarni na 19, wanda hakan ya sa Turawa suka kira nahiyar ta Afirka da baƙar nahiya, ko kuma mu ce nahiya mai duhu, wato dark continent. Malamin ya ci gaba da bayani yana nuna taswira, yana cewa dalilan da suka sa Afirka ta jima ba a bincike ta ba sun haɗa da hamadar Sahara wacce take shimfiɗe daga gabas zuwa yamma ta kuma mamaye arewacin Afirka, da kuma rashin manyan mashigai da koguna masu sauƙin shiga daga teku. Koguna irin su kogin Nilu, kogin Niger, kogin Congo da kogin Zambezi suna da shingaye kamar rafuka da haɗuwar ruwa da ke hana jiragen ruwa shiga ta cikinsu. Ya jaddada cewa yanayin zafi ma ya kasance ƙalubale, domin layin Equator ya ratsa tsakiyar Afirka, yana sanya yankuna da dama na cikin Afirka zama masu zafi da danshi. Amma duk da haka Afirka tana da babban tudu, wato plateau, da manyan rafuka na ruwaye da kuma yankuna masu albarka kamar kwarurukan kogin Nilu. Malam Stephen Kofi ya ja hankalin ɗalibai zuwa wani muhimmin layi daga yankin Cape Verde da yake tsibiri a yammacin Afirka zuwa yankin Cape Guardafui wanda ke raba Afirka gida biyu, arewa mai bushewa da hamada da kuma kudu mai ciyayi, gandun daji da ruwan sama. Ya bayyana cewa mutanen arewa na arewacin Afirka sun daɗe suna mu'amala da Larabawa da Turawa, yayin da yawancin mutanen kudu da Sahara baƙar fata sun rayu cikin tsarin gargajiya har zuwa wani lokaci mai tsayi. Da ya shiga bayanin hamadan Sahara kuma, Malam Kofi ya ce duk da tsanantar hamada, tun da daɗewa ana ƙetare ta ta hanyar raƙuma, wato lokacin fataucin Sahara kenan. Akwai gurare masu ni'ima wanda suke da albarkatun ruwa a cikin Sahara, ko da yake calli-calli ne, ba su da yawa. Kuma a nan ne mutanen Sahara suke iya samun ruwa har su ɗan noma wani abun na ci. Ya ce a ƙarni na 20 ƙasar Faransa ta mallaki yawancin yankin da yake na Sahara.
Inda aka gina hanyoyi da motoci suka maye gurbin da raƙuma suke bi. A ɓangaren Masar da kogin Nilu, Malam Stephen Kofi ya ce a nan ne aka samu ɗaya daga cikin tsofaffin wayewar duniya ta farko, wato civilization. Kogin Nilu ya samar da manoma da rayuwa, ya kuma haifar da birane kamar su Cairo da Alexandria, wato Iskandariya. Ya ambaci Sudan da haɗuwar yankin Blue Nile da kuma White Nile, wato dai shuɗin Nilu da kuma farin Nilu a birnin Khartoum. Wato waɗannan guda biyu da aka faɗa na yankin shuɗin Nilu da yankin farin Nilu, wato sun kasance wani yankuna ne na kogin Nilu masu ni'ima wanda suka ratsa birnin Khartoum na ƙasar Sudan a yanzu. Da ya koma yankin kudancin Afirka, ya bayyana cewa yankin ya fi sanyi saboda tsayinsa, yana da ciyayi da dabbobi da yawa kamar zakuna, giwaye da sauransu. Ya ambaci ma'adanai kamar lu'u-lu'u da zinariya da sauran ma'adanai a yankin. Akwai kuma tagulla a yankunan da suka shafi kudancin Afirka da yankin Zambia da kuma sauran ƙasashe na kudancin Afirka. A yankin tafkuna kwa da ake kira Lake Region na gabashin Afirka, malamin ya yi bayani kan tafkuna kamar tafkin Victoria, Tanganyika da tafkin Malawi, da duwatsu kamar su Kilimanjaro da kuma tuddun Kenya. Ya ce kogunan Nilu da Congo suna samun ruwa daga wannan yanki ne. Ƙasashe irin su Kenya, Uganda da Tanzania ma sun samu 'yancin kai bayan Turawa sun musu mulkin mallaka tun cikin shekara ta 1960. Idan aka dawo yammacin Afirka kuma, Malam Stephen Kofi ya ambaci ƙasashe kamar Najeriya, Ghana, Senegal da Sierra Leone. Ya bayyana rayuwar mutane, manoma, masunta, makiyaya da 'yan kasuwa. Ya yi bayani kan noman koko, dabino, gyaɗa da auduga da kuma tsoffin birane masu ilimi da tarihi kamar biranen Timbuktu da biranen Kano. Ƙarshe Malam Kofi ya shiga tarihin samuwar ɗan adam a Afirka. Yana cewa masana sun yi imani Afirka ita ce asalin ɗan adam. Ya yi bayanin bambancin launin fata da siffar mutane bisa yanayi da yake kamar na zafi da sanyi. Ya rarraba mutane na Afirka zuwa Hamite, Semite, Negroes, Pygmies, Bushmen da Hottentots a harshen Turanci, yana nuna yadda kowanne ya dace da muhallinsa. Ya kammala da zuwan Turawa, wato Turawan yankin Turai na Birtaniya, Ingila, Faransa, Portugal, Holland da Sifaniya, da irin mulkin mallakan da suka yi wa ƙasashen Afirka. Sannan ya ce tun daga shekarun 1960 mafi yawancin ƙasashen Afirka sun samu 'yancin kai. Malam Stephen Kofi ya rufe darasin ajin na tarihi da cewa Afirka nahiya ce mai girma, cike da tarihi, al'adu da darussa. Duk wanda ya fahimci Afirka lallai ya fahimci asalin bil'adama. A nan ne ajin ya cika da tafi rap rap rap, yayin da ɗalibai suka fahimci cewa tarihi ba labari ne kawai ba, a'a, tarihi ilimi ne da ke gina tunani ya kuma samarwa da ɗan adam ilimi na zamantakewa. Har a nan ne ma suka fahimci cewar lallai duk wanda ya karanci tarihi zai fahimci jiya, ya shirya wa don ya zauna lafiya a yau, ya kuma shirya wa rayuwar gobe. Wannan shine labarinmu da muka ɗauko daga labarin makarantar sakandare a birnin Accra da ke birnin Ghana, inda malamin tarihi Malam Stephen Kofi ya koya ɗalibansa wani ɗan takaitaccen tarihi game da nahiyar Afirka da mutanen cikinta. Sai ku biyo mu a wani shirin domin mu tattauna a wani labarin mai ƙayatarwa a wannan shiri namu na Labarin Duniya.